Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa labari da ɗumi-ɗuminsa. AES ta sauka a Nijar da kayan yaƙi don kawo ƙarshen 'yan ta'adda a yankin Sahel. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku cikakken rahoton a dangane da saukar AES ɗin a ƙasar Nijar. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken rahoton a dangane da lamarin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Tofa labari da ɗumi-ɗuminsa. Ƙungiyar AES ta sauka a ƙasar Nijar da kayan yaƙi don kawo ƙarshen 'yan ta'adda a yankin Sahel. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani da yankin Sahel 'yan ta'adda sun takura musu da irin kashe-kashe da kuma sace-sace da suke musu. Hakan ne yasa wannan ƙungiya ta AES ta sauka a ƙasar Nijar ɗin domin kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'addan. Inda yanzu haka mai sauraro, ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda saukar ƙungiyar ta kasance a cikin ƙasar Nijar ɗin. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, kafin ka saurari rahoton, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton ka saurara.
Tun a makon jiya ne dubban sojoji daga ƙasashen Mali, Burkina Faso, Nijar, Togo da Chadi ke jibge a yankin Tilliyar da ke jihar Tawa, inda suke gwaje-gwajen dabarun yaƙi ta sama da na ƙasa, a tasayin da ake kallo a matsayin wata manuniya ga zama cikin shirin kota kwana. In shi mun kai Amadu, mai sharhi akan al'amuran tsaro.
Manuwa wannan atisayen ya zamanto sun kware cikin aikin su, kuma bancin shi suna shirye duk abin da wata barazana inda za ta yi saboda yaƙi da 'yan ta'adda, ya zamanto kariya ga wata barazana wadda za ta wuta daga wata ƙasa makwabciya ko wata ƙasa can daban.
To me yasa aka zaɓi Tiliya ba a zaɓi yankin Tilaberi ba, can inda al'amuran tsaro suka fi kamari?
Sanin kowa ne cewa Tiliya cibiya ce ta horon ƙwararrun sojoji a nan Nijar. Tunda kaga a kowane lokaci sauran ƙasashe in suna turo sojansu na Nijar, can garin Tiliya ne ake masu wannan horon.
Ga masana da dama, wannan atisayen ya zama dole ga ƙasashen bayan da suka raba gari da wasu ƙasashen Turai, a cewar Ma'azu Bazo, manazarci al'amuran yau da kullum.
Manuniya ce, manuniya cewa dai waɗannan ƙasashe na da niyyar haɗa ƙarfi da ƙarfe domin sun ciwo kan matsalar tsaro. Ga duka alama ta'addanci ya kai abin da su ce ma Golfe de Guinée, kenan ya kai bakin teku, kenan ya shahi ƙasar Togo ta kanta, kenan dole ne gare su su haɗa kanunsu domin su ciwo kan waɗannan matsaloli da ya sha musu kai, ba su sun nemi neman gudunmuwar Turawa ba, don daga alama dai Turawa sun juya baya ga waɗannan ƙasashe uku wanda ce mana AES. Kiɗi ya canza, kenan rawa canza ta yi. Wannan ƙasashen biyat dai kamar wanda muka taɓa samu na G5 da an taɓa yi.
To sai dai a yanda wasu ke ganin shirye-shirye ne na haɗa wata sabuwar haɗaka bayan rugujewar ƙungiyar G5 Sahel, wasu kuwa na ganin ƙasashen na nuna wa duniya irin ƙwarin gwiwar da ke gare su. A cewar Muhammadu Attunamaiwa, malami a jami'ar Tawa.
Ana iya fahimtar wannan itina'in kamar wani ƙoƙari na ƙasashen Afirka na su gwada ma duniya cewa ba su da matsalar horon soja, suna da ƙarfin su ɗauki nauyin horar da sojojin da za su kare ƙasashensu. Raunin kayan aiki ne ga sojojin ƙasashen, ba raunin horo ba. Kuma ana iya a yi tunanin kamar wata dama ce ko kuma wani ƙoƙari ne na ƙasashen da ke yunƙurin ƙarfafa hulɗa da ƙasar Rasha na su yi shirin ko ta kwana domin irin ƙalubalen da za su fuskanta daga ƙasashen da ba su son wannan.
Alaƙar.
To sai dai wani abin ɗaurin kai kuma shine shigowar ƙasashen Togo da Chadi a wannan atisayen. To amma ga ƙungiyoyin fararen hula, ƙasashen biyu na zawarcin ƙungiyar ta AES ne. Malam Abdullahi Muhammad Gumel, dan farar hula na yankin, na daga cikin masu wannan ra'ayin.
Mun gani da mutanen Chad da Togo suna son su shigo AES ne. Kawo da kun ka sani, ƙasa uku ne: Niger, Mali, Burkina. Muna fatan cikin lokaci kaɗan mu ji Togo da Chadi sun shigo cikin AES.
Yankin na Tiliya dai na zaman sansanin da sojojin ƙasar Jamus ke jibge yanzu haka, waɗanda kuma ke horas da sojojin na Nijar. Ko a watan Satumba, ɗaruruwan sojojin Burkina Faso ne suka samu horo a yankin. A dai share ɗaya, a yayin wannan atisayen al'ummar yankin na cin moriya, inda sojojin suka ɗauki ɗawainiyar taimaka musu a fannin kiwon lafiya, kama daga gyaran idanu, tiyata, ba da magunguna da sauransu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da saukar wannan ƙungiyar ta AES a ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa yankin Sahel a ƙasar Nijar ɗin yana buƙatar taimakon gaggawa a dangane da lamarin yadda 'yan ta'adda suka takura musu suka addabe su. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, mutanen 'yan ƙasar Nijar suna murna, haka zalika kuma suna farin ciki da yadda mulkin shugaban ƙasar nasu yake kasancewa, wato kuma Abdurrahman Tchiani, domin kuwa sun bayyana cewa yana kishin ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika kuma yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin domin ya taimaki talakawansa. Kamar yadda a yanzu haka duk wanda yake cikin ƙasar Nijar yana fitowa ya faɗi alkhairinsa ne, duba da irin yadda lamarin ya kasance a kodayaushe mutane da yawa suna bayyana alkhairan Abdurrahman Tchiani, duba da irin yadda yake zaune da kowa lafiya a cikin ƙasar. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a yanzu haka tun bayan juyin mulki ƙasar take riƙe a hannun Abdurrahman Tchiani, inda a yanzu haka wasu da yawa babban burinsu ma shi ne a dawowa da Bazoum mulkinsa, ma'ana a mayarwa da Bazoum kujerarsa ta shugaban ƙasa a cikin ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa mulkin farar hula bai fi mulkin soja ba, domin kuwa a yanzu haka sun bayyana cewa abin da shugaban ƙasa na yanzu Abdurrahman Tchiani yake yi a ƙasar Nijar ɗin Bazoum bai taɓa yi ba, domin kuwa ya kawo ci gaba wanda ba a taɓa tsammani. To a yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da lamarin yadda lamarin ƙasar Nijar ɗin yake kasancewa a halin yanzu, duba da irin yadda duk wanda yake cikin ƙasar Nijar ɗin ya bayyana cewa yana jin daɗin mulkin shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka a dangane da shigowar wannan ƙungiya ta AES ƙasar Nijar ɗin domin fatattakar 'yan ta'adda a yankin Sahel? Me za ka ce a kan lamarin? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon mai sauraro. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta mai sauraro ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.